Barka da hantsi.
Muna da malamai masu kira domin a gyaggyara.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda tuni bakinmu sun shigo wannan zauri, kuma a wannan safiya cikin ikon Allah za mu yi duba ne ga batu na taɓarɓarewar lamuran kiwon lafiya tsakanin gwamnati da likitoci da kuma dalilai da suke janyo koma baya ga fannin, har ma ake samun guduwar wasu daga cikin likitocin zuwa ƙasashen waje. Muna fatan lalubo tushen matsalar da kuma mafita idan Allah ya so. Tare da bakin namu da suka hada da Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, shine sabon shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya, wato Nigeria Medical Association NMA reshen jihar Kano. Sai kuma Dr. Yasir Jibril Tofa, shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta NMA a Kano mai daraja ta biyu. Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a.
Dr. Yasir Jibril Tofa, muna maka maraba kai ma.
Assalamu alaikum, barka da asuba.
To, maudu'in mu, kamar yadda ma gaya masu sauraro, da ji an san cewar ku ne masu ruwa da tsaki a haƙu, tunda an ce ko me kake yi ka tambayi masana, mai ɗaki shi yasa inda yake masu yiwu. Matsaloli na kiwon lafiya ana iya cewa ba baki ba ne a kunnuwan su kansu al'umma. To amma ku da kuke ciki za ku fi sanin zahirin girman matsalolin da ma dalilai da ya sanya wani lokacin sha'awar ci gaba da aiki a Najeriya ke fita daga zukatanku, har ma ku ga kun garzaya, gara ku garzaya ƙasashen ƙetare ku yi aiki. Bari na fara da ciyaman. Wai menene tushen matsaloli irin waɗannan ne da suke sanyawa har ma a ce za a fita?
To, na gode da wannan dama da kuka bamu don mu san mu wayar da mutane wannan matsalar da ake samu na barin ƙasa. Ina son fara da cewa ba wai kawai likitoci ba ne, sauran ma'aikatan lafiya ma suna tafiya. Akwai masu jinya, akwai masu ba da magani wato pharmacist, akwai physiotherapist masu gashi likitocin da suke da sauran ma'aikatan lafiya. So amma kamar yadda aka sani, ƙungiyar lafiyar ta duniya wato WHO ta ce ya kamata a ce kowane likita yana duba mutane 600. To amma mu kuma
A cikin wata ko a shekara?
A'a, ba wai kamar zan ce kowane likita a matsayin mutanen al'umma 600 ya kamata. Kowane al'umma 600 ya kamata suna da likita Eh.
Su zama likitan su guda ɗaya. Na fahimta.
To shine kamar ratio din. To shine, amma kamar a Najeriya yanzu a binciken kwanan nan ya nuna kowane likita yana matsayin mutane 5,000 ko zuwa 6,000 ne a Najeriya.
Maimakon 600.
Kamar 600 yawwa. 5,000, 4,000 zuwa 5,000. Kuma wannan ma a 2019 ne, yanzu kaga muna 2022, kuma kullum kowane sati kowane rana mutane suna ƙetarewa suna tafiya. So kaga wani abin ya yi nisa sosai.
To ya yanayin aikin yake ne a Najeriya da ya zama baya ba ku sha'awa da karsashin ci gaba da zama?
To yanzu akwai abubuwan da ake cewa abubuwan da suke sa mutane su fita. Su ne abin da ake kira push factors suke fitar da mutane daga ƙasar. Akwai kuma abubuwan da suke sa mutane su je wani ƙasashen, shine abin da ake kira pull factors, wanda suke janyo mutane zuwa wasu ƙasashen. To abubuwan da suke tura mutum su bar ƙasa shine yawanci yanzu abin da aka samu kaman karewar tattalin arziki za ka gani, da kuma rashin zaman lafiya, wannan insecurity, sannan kuma albashi, yanayin albashi inda yake yana da ɗan ƙaranci, sannan kuma rashin kayan aiki, sannan kuma kaman yanayin aikin. Za ga mutum don saboda wannan abu da na farko, mutum ya kamata a ce yana duba kowane likita yana matsayin mutane 600, to kowane likita yana kan matsayin mutane 5,000, za ga aiki ya yi yawa, so yanayin aikin ba daɗi.
Dole kai ya riƙa ɗaukar zafi.
Yawwa, kai yana ɗaukan zafi, mutum yana samun abin da ake cewa burn out, wato gajiya mai tsanani, baya iya fuskantar aikin yadda ya kamata. Ka gani Aiki yayi wa mutum yawa. To shine wayansu abubuwan da suke sa mutane suna fita daga ƙasar. To kaga wannan abin in ba a yi maganin shi ba, zai zo zai iya ci gaba da tura mutane su abin. Sannan kuma wani lokacin ma sai kai mamaki, shekarun da suka wuce baya za ka ga cewa akwai mutum yana gama ba ma irin a arewacin ƙasa, kana gamawa kana da aiki, wato automatic, kana da ma gurbin aiki yana jiranka kafin ma ka gama.
Amma ka gama karatu.
Kan ma ka gama karatu dama ana buƙata su, za a ga kana gama nan da nan za a ɗauke ka. Amma yanzu sai kai mamaki kaga mutane suna yawo ba su da aikin yi. So kaga in baka da aikin yi a ƙasar ka, wata ƙasa ta ce bismillah, kaga sai ka tafi ka je ka samu inda za ka samu aikin, wanda ma ba aikin. So kaga sai ka ga mutum. To kuma abin da yake zai baka zai ba da yake ba da damuwa da kuma yake ba mu tsoro shine cewa yanzu fa babu babba babu yaro, da wanda ya gama yau da wanda kwanaki akwai wanda ma yana dab da ritaya, wata ƙasa ta ce ya zo ya musu aiki, ya tafi ya je can yana musu aiki. To kuma babba, yaro mai masu kuzari wanda su ne za su in mun yi ritaya, in ko wani ya samu rashin lafiya ko kuma wani ya rasu, za To su ma suna tafiya.
Su za su maye gurbin.
So kaga abin kuma ba wai likitoci kawai ba, duka mutane zai ga an ɗauke ka an kai ka wata ƙasa an baka wayannan abubuwan da ba mu da su a nan.
Bari na koma ga Dr. Yasir Jibril Tufa. Menene ne a ƙasashen ƙetare da suke iya ɗaukar hankalinku har ya zama kun iya fita? Da bayanai sun nuna da suka gabata kamar ka taɓa fita kai ma ka je ka dawo. Ya ƙasashen wajen suke ne, wai menene a cikin ne tsare-tsaren su?
To, gaskiya dai kamar yadda Chairman ya fara bayani kan cewa akwai abubuwa da ake cewa pull factors, wato abin da suke jan hankalin mutum kaga har ya bar ƙasa ya tafi wata ƙasa yin aiki.
jan hankalin
Abubuwan da suke mutum ya samu wani ci gaba fiye da yadda da ya zauna a ƙasar kamar Najeriya yanzu haka babu. Magana da ake ta mutum ka gama karatu ko ka gama training, ka samu wani ƙwarewa da ya kamata a ce ka zo ka samu ka fara aiki a ƙasa. To wannan gurbin da za ka samu aikin nan babu shi a ƙasa. To sai kuma ga waɗancan ƙasashe wanda idan ka duba ci gaba za ka ga yawanci ana tafiya yammacin Turai ne, Europe ko kuma America. Kaga ci ƙasashe ne da sun riga sun yi ci gaban da a turanci ake cewa developed world, developed countries. Komai a bisa ka'ida yake, komai a tsari yake. Haka zalika harkokin lafiyansu ya yi ci gaban da kana zuwa in har wannan ƙwarewar taka ta kai, za ka ga kana aiki ne cikin kwanciyar hankali, domin burin kowane likita shine ya ga mara lafiyan shi ya samu lafiya. So to ka je ka inda daga gwaji har zuwa magani za ka ga ai wannan mara lafiya na buƙatar gwaji kaza a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ƙasashe sun yi ci gaban da za a samu wannan gwajin duk tsadar shi, duk wahalar shi. Haka zalika magani da duk wahalar shi, ko aikin fiɗa ne, surgery kenan, ko kuma magani za a sha, sai ka ga waɗannan ƙasashen to gaskiya suna da wannan isassun ƙwarewa. So mutum yana zuwa zaka ga ai dama burinka a ce mara lafiyanka ya samu lafiya, to kuma ka zo
an samar kuma da yanayin aiki mai kyau da mara lafiya zai samu abin
an samar da yanayi mai kyau. Akwai kayayyakin aiki mai kyau. Abin da ya shafi fannin aiki kenan. Idan ma wani ƙwarewa kai kake buƙata, zaka buƙata, sai gashi an ka samu aiki a irin wannan ƙasashen da suka ci gaba. So kaga kana zuwa kai ma riba biyu kenan: kana ƙara ƙwarewa a fannin aikin likitancinka, kuma ka samu aiki inda yake da ci gaba isasshe, watakila salary ɗinka, social amenities duka akwai su, makarantu ga 'ya'yanka, baya makarantu ga 'ya'ya, a ce kuma wani system ne da matsalar tsaro ba matsala ba ce, babu ita, ci gaba,
ruwa da wuta ma.
Social amenities kamar ruwa da wuta.
Duk wannan abubuwa.
Ta fuskar walwala dai a rayuwa gaba ɗaya, komai ba a da tauye maka.
Sai ka ga mutum ya samu wannan, wanda burin kowane ɗan adam ne a ce ai dama ya samu walwala a cikin rayuwa. To tsakani da Allah, waɗannan ƙasashe da yawancin mutane suke tafiya, America da Western Europe, za ka ga akwai su. Sai kuma ƙasashe na Gabas ta Tsakiya kamar Saudi Arabia, su Qatar, su Oman. Ƙasashe ne su ma da duk da za a ce ba su kai waɗancan na yammacin Turai da America ci gaba ba, amma sun yi samu ci gaban da mu dai kan ba irin namu ba ne ba mu kai su ba. So shi ma kaga wani abu ne da yake jan mutane zuwa ga can guraren.
Amma wani sai ce da kafin ka dora batu na ɗawainiyar kanka da ta iyalai kafin ka tsallaka ka tafi wata ƙasar, abu ne da na farko bayan fasfo sai an je an yi biza, an biya tikitin jirgi, bayan muhalli da zaka zauna a can, ɗawainiyar yau da kullum duk fa kuɗi ne. Ko ku a'a, idan zaka je akwai alkawari da ake iya samu ne tsakaninku da waɗansu jami'an lafiyar a can da za su ce sun ɗauke maka duk waɗannan?
Duka dai wannan batu yana kan wannan pull factors da na muka bayani daga farko, wanda duk wanda ya zo shi yadda abin yake tsarin. Ban san ko ka karanta kwanaki, satuttuka ɗaya biyu da suka wuce, jami'ai daga UK, United Kingdom, suka ba da sanarwar cewa ai Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka fi kai mutane zama a UK. Idan mutum ya samu aiki, za a ce mutum ya samu watakila ya tafi karatu ko ya samu aiki, sun ce Najeriya na contributing kamar kashi 40 na cikin duk wani bako da yake zuwa UK. Kaga kenan akwai sauƙin ɗaukar iyali daga Najeriya ka tafi da su UK. To wancan kuma kamar yadda daga experience ina ni, tabbas na je na yi aiki a ƙasar Saudi Arabia. To aikin da ya fito, muka samu sanarwa cewa ai ga tallan aiki, muka applying aiki. Cikin bayanan da suka yi cewa za su ɗauke ka aiki kuma za su baka insurance na lafiya, salarinka babu tax, da kuma iyalanka, mace da kuma 'ya'yanka guda biyu, duka free ne zaman su a can. Kenan su ma yadda aka ɗauke ka, su ma za su yi tashi su tafi su bi ka, babu cewa mutum zai biya tax, kuma insurance ɗinka na lafiya
Da takardar izinin zama a ƙasa duk sun cancanci su ma.
yauwa, duka Free ne. Takardar ikama, kamar national ID ke, shi ma free ne, wanda hakan ba kowa ake wa ba, amma kai saboda suna buƙatar ka suka ce sun ɗauke maka wannan nauyi. Baya ga haka kuma akwai ticket da za su baka da kuma waɗannan iyalan naka da za su bi ka ku tafi, kuma duk shekara kana da 'yancin hutu. Haka zalika ticket ɗin tafiya da dawowa ƙasar taka. Sai kuma gurin zama, akwai allowance ɗin gurin zama, ko kuma su asibitin da zaka zauna a garin su baka gurin da zaka zauna, accommodation, wanda tsakani da Allah guri ne isasshe da a matsayinka na likita nan ba lallai ce ka samu wannan gurin zama mai kyau haka ba. To kaga abubuwa ne dai da suke pulling ɗinka, kai kuma nan inda kake akwai wanda suke pushing ɗinka out. To kaga an ja ka an kuma tura ka. To sai ka saki kawai, sai ka bi inda Can ga walwala.
Can ga walwala, yanayin aiki mai kyau da sauƙin rayuwa, nan kuma duk ka rasa waɗannan abubuwa.
nan kuma Ka rasa su. Musamman a ce mutum ya gama makaranta, ya gama karatu, bai da gurbin da zai zauna, ya ɗauki lokaci bai samu aiki ba. Ga matsalar a ce kidnapping, Allah ya rufa asiri, a ce yadda abu yake faruwa tsakanin su Katsina, Zamfara ɗin nan ko su Kaduna.
Matsalolin tsaro dai a
Matsalolin tsaro gaba ɗaya su ne, ga kuma kuncin rayuwa, socio-economic problem a ƙasa gaba ɗaya, abubuwa sun ɗan yi tsauri. Can kuma sai ka samu cewa ai za ka samu albashi watakila wajen times 5 ɗin abin da 5 zuwa 6 abin da za ka samu.
Shida. Biyar zuwa shida.
Zai ninka wajen So 5 zuwa 6 na abin da kake samu a nan gida.
Zai ninka. da abin da kake samu. To kaga wannan sai pulling ɗin mutum.
Sai ya ja ra'ayi.
Yawanci dai to gaskiya abubuwan da suke sa mutane su tafi kenan waɗannan gurare.
To amma idan kun je can ba kwa tunanin gida? Ma'ana halin da kuka bar Najeriya din a ciki akwai yan uwa, abokanan arziki, kuma kowa dai bar gida gida ya bar shi ƙasar.
Ai an ce duk wanda ya bar gida gida ya bar shi, wannan tabbas haka yake. Watakila ma shi yasa zaka ga Wasu da yawa daga cikin mutane da za ka yi census saka likitoci, za ka me yasa kake so ka zama likita? Za ka ji mutum ya ce in taimaka al'umma na, in taimaka ma jihata, in taimaka wa gari na. Wannan shine ainihin abin da hidimtawa al'umma.
Hidimtawa al'umma da shine likitanci dama.
So amma lokacin da ka zo kana so ka hidimta din, amma wasu dalilai ka rasa wannan damar.
Ka rasa wannan damar.
So yawanci sai ka ga mutane to sun kasa jurewa, haka za su tashi su tafi. To duk da dai ka balle din ka tafi, amma wannan matsala ta gida yana nan a ranka. Ba in za ka tara mutane da dama daga ciki, ban da alkalami, amma zan shi kashi 50 zuwa 70 suna barin Najeriya su tafi waɗannan ƙasashe ne saboda sun rasa wani ɗan dama da suke buƙata a gida.
Ba wai dan ransa yana son su tafi wata ƙasar.
Ba wai dan rai yana so ba. Ba wai dan rai yana so ba. In fact, burin kowa ne a ce gida ya gyaru, ya dawo ya zauna a gida.
Na'am. To yanzu shi isa ka dawo gidan kenan?
Eh to, gaskiya dai akwai dalilai da dama, amma ina ga wannan daga cikin dalilan da yasa.
To ba za dai ka koma ba nan gaba ko?
Eh to Allah dai masa.
Sa Abdullahi Kabir, za dai ka riƙe fasfo ɗin shi, ba za ka bar shi ya koma ba ko?
To ba za mu gani, kamar ka san kowa yana da yancin ya je inda yake so a gwamnati.
Kwanakin baya ma an ce za a yi doka da za ta hana ku fita ayi ku tafi ƙasashen ƙetare ɗin.
To kaji, kaga wannan za a ce akwai constitution ko kundin tsarin mulki na ƙasa wanda yake ba mutum walwalar cewa zai iya jewa inda yake so, zai iya yin ƙungiya wanda yake so, ya baka wannan abu da so. Ina ga wannan zai ci karo da wannan dokar da tsarin ƙasa.
To kaga yunƙurin nasa ba zai iya kaiwa ga
To haka muke, amma muna ganin cewa ba wai ta nan za a yi magance wannan abubuwan ba. Ba za ka yi wa mutum dole ba. Wani na ce to an ce albashin mutum misali ya kai kashi, ya ninka so shida ko so biyar. Wani sai ya ce maka to kaga ba a dole. Za ka iya kai raƙumi bakin rafi, amma ba dole ka ya sha ba.
Ba za ka iya tilasta mishi
To ka gani, to kaga wani sai ya ce maka to shi ya harkin ma baya so, ya aji. Nawa kuka kashe a kaina, zan iya zan inda hali zan biya ku in tafi. To ka gani bai maganin matsalar ba. To kaga majalisar wakilai da take so da ta yi wannan abin da duk da dai bai samu goyon baya da yawancin mutane ba sun so, to bai kamata a ringa duba ta wannan ba. Ya kamata a ringa duba yanayin da yake sa mutane, yake ingiza su, ba san ransu ba. Yawancin mutane zaka ji wanda suka tafi za su ce da za su samu kaza da kaza, ba wai daɗin zama suke ji a can ba, amma wayannan abubuwan da muka yi bayani su ne suke sa suna tafiya. Da za a gyara nan din ko ina, ka san akwai abubuwa da can mutane za su fuskanta, wariyar launin fata, ka gani, in kuma wani in ka je ƙasar da ba addinin ka ake ba, shi ma za ka fuskanci matsala, wataƙila ba ka da
Amma irin waɗannan matsaloli, musamman ma ƙarƙashin ƙungiya, kuna yunkuri na an karar da gwamnati cewar ga fa illolin, ga kuma dalilan da ya sanya ake samun koma bayan a wannan fage?
Ko jiya jiyan nan akwai wani conference da aka yi, taro da aka yi wani wanda NIPSS suka shirya. Shugaban ƙungiyar likitoci na ƙasa, Dr. Uche Roland Ojinmah, shi ya je ya ba da keynote address a wajen da wanda ya yi maganar matsalolin da suke faruwa don saboda yanayin tafiyar likitoci a ƙasa. Ƙasa tana da tsarin cewa abin da ake cewa universal health coverage, kowane ɗan ƙasa ya samu kulawar lafiya, kowane ɗan ƙasa, mu miliyan 200 ne, kowane ɗan ƙasa a ce in ya je samun lafiya zai iya samun ta. Ana so akwai jadawalin
Jadawali.
Jadawalin, ya sunan shi, Sustainable Development Goals wanda ake so.
Muradan masu ɗorewa.
So shi ana ce musu by 2030 ana so a yi achieving irin wannan abin, a ce kowane ɗan ƙasa yana da, kowane ƙasa ta duniya suna da wannan tsarin da kowane mutum mara lafiya in ya je zai samu lafiya a koyaushe.
Ya samu kulawar lafiya dai.
Kulawar lafiya, kulawar lafiya a koyaushe. So ka gani wannan zai kawo, ya jawo hankalin jama'a cewa wannan abu da muke so mu yi, tsari da muke so mu samu, tafiyar likitoci da kuma sauran ma'aikatan lafiya Zai kawo naƙasu a zuwa a samun wannan abu da muke so. So ka gani, abu ne mun sha an yi wani taro shekara 2 da suka wuce zuwa 3 na National Postgraduate Medical College na Nigeria, babban ƙungiya na likitoci, na ƙwararrun likitoci.
Ya ɗalibai dai na
Shi ma taron da aka yaye su lokacin an ce college ta yi shekara 50. So aka zo aka yi, shi ma an yi kwana da kwanaki ana ta magana wannan matsalar na tafiyar likitoci daga ƙasa. So kullum muna jawo hankalin gwamnati da kuma mutane 'yan ƙasa su san cewa wannan babban matsala ce, kuma tun ana abin kaɗan kaɗan da a kudu ne ya fi yawa. So yanzu duka ƙasar ne ma, don saboda wayannan dalilolin da muka faɗa.
Amma kuna da ƙididdiga ta adadin likitocin da misali za a iya cewa tsakanin shekarar 2020 zuwa 2021 akalla likitoci kaza ne suka fita daga Najeriya ko kuma daga jihar kaza?
To yanzu dai daga ba mu da cikakken abin nan, amma an ce wajen likitoci 8,000 ne suka tafi.
8,000.
8,000. Don saboda kaga ita kanta a ƙasar nan Najeriya daga 1960 da aka yi ƙungiyar likitoci da kuma council ɗin da yake lura da abin nan da aikin likitanci, an yi rajistar mutane wajen likitoci wajen 80,000, a ce akalla 80,000 zuwa 85,000 zuwa 90,000. To amma yanzu a ƙididdigar da aka nuna a 2019, likitocin nan ba su wuce 30,000 ba. To in aka ce likitocin ƙasar da suke a ƙasar mu
To wasu ta yiwu a ce wasu sun yi ritaya,
wasu sun rasu, yawwa. To amma duk da haka ne
dole akwai kaso mai rinjaye da sun gudu din sun bar ƙasa.
Yawwa, wayan sun tafi. Sannan banda haka kuma kaga ba su isa ba. Muna da
Ko da sun kai daman 80,000 ɗin a adadin yawan al'ummar ƙasar, sun wadatar da matakin da ake buƙata?
Ba su wadatar ba.
Ba sauraro, idan kuna da tambaya ga bakin mu, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya yin tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria kan maudu'in da muke tattaunawa da muka wallafa. Kafin mu dora, bar mu ɗauki waɗannan saƙonni daga sashen mu da talla. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin a yau mun karɓi bakuncin shugabanni na ƙungiyar ƙwararrun likitocin Najeriya, wato Nigerian Medical Association reshen jihar Kano, da suka hada da Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, shugaban ita ƙungiyar a Kano, da kuma mataimakin sa mai daraja ta biyu, wato Dr. Yasir Jibril Tufa. Kuma muna yin duba ne ga batu na taɓarɓarewar lamuran kiwon lafiyar tsakanin gwamnati da likitocin, da kuma dalilai da suke janyo koma baya a fannin, da majin dalilai da ya sanya suke ƙetarewa zuwa ƙasashen waje. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci kuma, Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, ka yi mana bayani daki-daki kan irin girman wannan matsala da kuma dalilai da suke ƙara sanyawa dole fa sai an ƙetare ɗin an fice waɗansu ƙasashen da suke da tsari ko yanayi mai kyau ta fuskar aikin. To bari na je ga Dr. Yasir Jibril Tufa. Wasu za su iya cewa anya babu kamar hangen dala kuma cikin lamarinku da ƙoƙarin ba ni da gashin wance sai na yi kitson wance, tunda dai ina da ilimin ga inda zan samu abu mai tsoka, biya mai tsoka, bari na tsallaka can. A gida ma ana jin kuna ta yawan yin yajin aiki da sauransu, ko kuma barazana za a shiga yajin aiki saboda bukatu kaza. Ba burin ne yayi yawa ba kuma a cikin ku kuwa irin waɗannan abubuwa suke ƙara yawaita?
To, ba na jin wannan magana haka take gaskiya. Ba maganar hangen dala ba ne ko ba ni da gashin wance. Abu ne da za ka duba gaba ɗaya duniya yanzu, tattalin arziki na ta taɓarɓarewa. Abin ya fi tsanani ga ƙasashe masu tasowa kamar mu Najeriya haka. Za ka ga gwamnatoci suna budget duk shekara a ce za a kashe kaza a guri kaza. To akwai abin da recommendation haka kamar da ƙungiyar lafiya ta duniya ta bayar na cewa ya kamata a ce budget ɗin kowace ƙasa ga fannin lafiya ya kai akalla 15%, kaso 15 haka na cikin budget ɗinta na shekara. Tunanin shine wannan kuɗi haka da za a cire a budget zai iya ɗaukan nauyin ɓangaren lafiya wajen siyan abubuwa da za su riƙe asibitoci da kuma ɗaukan nauyin karatu da kuma biyan ma'aikatan lafiya. So Nigeria tun daga shekaru da dama ba mu taɓa kaiwa kaso 10 ba. In fact, ba ma wuce kaso 2 a budget a shekara zuwa 5. Watakila budget ɗin 2023 ne za ka ga an kiyasta cewa za a kashe wa ɓangaren lafiya wajen 5.7 thereabout, bai kai kaso 6 ba. So kaga kenan ƙasar ma ba ta yin ƙoƙari wajen cewa fannin lafiya ta ba shi matuƙar muhimmancin da yake buƙata.
Muhimmancin da ya dace.
So wajen budget kenan. So akwai yadda muka fara maka bayani cewa ɗaukan aiki ba wai ka gama karatu kana da ƙwarewa ka zo kuma baka da aiki ba. Kaga dan ka tafi inda ake neman ka ba wai hangen dala ba ne ko neman gashin wancan, neman tsira ne, so to say, saboda ka gama karatu, al'umma tamu, iyalai da yan uwa akwai bukatu a kanka a matsayinka na magidanci ko da mace ce ba wacce babu nauyi a kanta. Ana sa ran ai ya kamata tana aiki za ta taimaka da wani abu.
To can kun tafi gida kun haifar da karanci na likitocin.
Wannan shine.
Wai babu tsari ko sharaɗa da ka'idoji ne a duk ƙasashen da irin likitoci irin ku irin kuɗin kuke fita ku tafi, ko a'a kawai akwai inda suna da wasu tsare-tsare ko wani abu mai kamar haka?
Akwai tsare-tsare kowace ƙasa. Na farko dai, duk wanda aka ce maka yau ƙwararren likita ne, ya kamata a ce yana da license, a to an yi rijistarin din shi a cewa kai ƙwararren likita ne, ka je ka ba da magani. To duk ƙasashen duniya da ka sani ba za ka je ka fara aiki ba sai kana da wannan license ɗin. To amma akwai wasu kuma bambance-bambance haka. Misali, za ka tafi America ko za ka tafi UK haka, akwai jarabawoyi da ya kamata a ce mutum sai ya yi su, wanda su ta haka suke tantance cewa tabbas wannan license ɗinka gaskiya ne. Idan ka shi wannan jarabawa shine akwai kamar UK akwai GMC, wato shine license da za a baka kan cewa za ka iya aiki a cikin a ƙasar.
A ƙasar.
So kaga mataki ne da mutum yake yi, jarabawa ɗaya, biyu, ana ce musu PLAB 1, 2, sai ka zama qualified din sashi a baka GMC license ka je ka yi aiki a ƙasa.
Na'am.
Amma sauran ƙasashe kamar su Gabas ta Tsakiya, Saudi, UAE, Qatar, su Oman haka, su ma suna da nasu jarabawoyin, amma su saboda buƙatar kamata fin za su ce ba sai ka ma yi jarabawar ba.
Sun fi girmama buƙatar ka je ɗin fiye da sharaɗansu.
Yawwa, ka zo, in ka zo za a ce to za fa ka yi jarabawa, za ka yi license exams, amma ga aiki ka fara, saboda sun yarda da takardun da suka fito daga wannan ɓangare namu, musamman Najeriya. Likitocinmu da ake tafiya, alhamdulillah, ƙasashe da dama sun yarda da ƙwarewar mu.
Ƙwarewarsu.
So kana zuwa ma sai su ce to ai ba ma sai kai wannan jarabawa, su a nasu tunanin. Amma dai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, yawanci shekara ɗaya ne, za a ce to ka shi wannan jarabawar kafin a review maka contract ɗinka.
Amma duk da haka akwai, kamar yadda shi Dakta ya faɗa, ana samun kuma aƙalla mutum 8,000 a ce sun bar ƙasa. Ƙididdigar nan ba za a ce barazana ba ce mai yawa ba kuwa?
Gaskiya ni sai na ga kamar a kiyasce ma kamar yayi kaɗan.
Ya ma yi ƙasa ko?
Saboda kullum in ka tashi da safe kafin yamma sai ka ji wani wanda ka sani, wanda kai ka san shi, za a ce maka likita ne, kuna aiki kwana ɗaya biyu in baka gan shi ba, to kar ma ka raba ɗaya biyu, da ma ya riga ya tsallake.
Likita ne. Ya tafi wata.
Haka abubuwan suke faruwa. Abin tsoro shine kamar Wike da na gaya maka sai ka yi jarabawa kan kaje. A Disamba kawai, September, tsakanin 31st August zuwa ƙarshen September, kaga wata ɗaya cirkin, akalla mutum 200 GMC suka ba rijista.
August.
A wata ɗaya kawai?
A wata ɗaya kawai mutum 200 sun tafi. Wannan yana nuna maka cewa wannan shi tip of the iceberg ne.
Turƙashi. Duk da cewar sai an yi jarabawar, amma kuma
Duk da cewa sai to jarabawar ma guda biyu ce zuwa uku, kuma sai an kashe kuɗi. To ina tabbatar maka da cewa akwai wanda suna nan da yawa a ƙasa da su suna nan sun yi jarabawar ta farko, suna jiran su yi ta biyu, wanda daga ka zarar ka yi ta biyu ɗin nan license ya rage maka, za ka samu ka tafi UK kenan. To ban daga su ƙasashen Gabas ta Tsakiya, watakila da wasu ƙasashen mu ma na Afirka nan Da suna da buƙatar kuma suna darajta likitoci, za su ba da salaries, remuneration, abin da ya fi ƙarfin wanda ake baka. Yawanci mutane sai suna tsallakawa. To gaskiyar magana shine abin da akwai tashin hankali, kamar yadda Shaman ya faɗa.
To gashi kullum suna ficewa, a cikin wata ɗaya akalla mutum 200 sun fice. Kaga waye san banda watan
UK kawai.
A UK kenan kawai kuma.
Agusta shine kuma iya UK kawai, banda sauran ƙasashe.
UK kawai, saboda ya ke saboda banda Saudi, saboda
Wataƙila ma nahiyar Afirka ma ba kwa iya tsallaka ba ko?
ba ma iya tantancewa a ce ai wani ya tafi, wani ya tafi ba. Saboda abun tsoron shine ta kai ga yanzu akwai wasu asibitoci wanda manyan asibitoci na koyarwa, teaching hospitals, za ka ga department saboda tsabar ƙarancin ma'aikata sun fara ba da takarda. Misali, department ɗin da ya kamata a ce za a zo operation a tiyata, za ku yi operation biyar, shida zuwa bakwai ko takwas a rana, sun ba da takarda cewa to saboda ƙarancin ma'aikata, to fa operation ɗaya kawai, mutum ɗaya za mu yi operation.
Saboda ƙarancin ma'aikata.
Akwai tashin hankali, akwai abun tsoro a ciki, saboda yadda chairman ya faɗa, ba wai manya kaɗai ba, da yara har da mata. Ka ga mace 'yar jihar Kano ta rubuta wannan jarabawai da bukatunsu da wahalololinsu, amma ta dage ta rubuta ta tafi UK, har ta tafi Saudi, ƙwarai da gaske.
Yanzu har an fara samun mata su ma a cikin
Dan ba a faɗan suna da sai mu lissafa mu faɗa maka cewa wance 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 ta tafi.
turkaci. Lallai kan barazana ba ita karama ba ce.
To akwai barazana ne sosai.
Amma Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, wannan abin anya ba girman barazana bai wuce duk yadda ma ake faɗa ba, la'akari da cewar shi kansa dai ɓangaren ilimin nan, jami'o'i da suke yaye likitocin nan, gashi an kalla wata wajen 8 aka shafe ana yajin aiki. Ba a yaye fa likita ko ɗaya ba kenan a cikin wannan shekara.
Gaskiya ne. Shi ne abin da
Gashi iya wata kwalli ɗaya kawai yayi mana ƙididdiga akalla mutum 200 sun fice a cikin likitoci.
gaskiya ne wannan batu da kake faɗa. Ka gani cewa wata 8 ɗin nan makarantu sun a rarrafe. Makarantun yaye likitoci ba sa aiki. So kaga an samu gibi. Daman kuma tun farko daman ma ba ma iya fitar da isassu wanda za su wadatar da mu.
Isassu.
An aka fitar da su kuma suna yin housemanship. Wayansu abun da zai baka mamaki, wani ma a cikin housemanship zai ce a dan bashi hutu kwana 3, kwana 4, 5, zai je rubuta wannan jaraba. So kaga cewa yana jira in ya bashi license na Najeriya ma ya riga ya gama, yana gamawa wani ma ko bautar ƙasa baya yi sai ya tafi. Kaga sannan kuma abin da yake faɗa ɗin nan, a ƙididdigar wani UK immigration report na wannan shekarar sun ce akwai akalla mutane 13,609 ma'aikatan lafiya a wannan shekarar kawai da aka bawa visa sun su bar 13,600 a iya wannan ɗan shekarar,
To gaskiya. A iya wannan shekarar,
Shekarar ba ta ƙare ba kuma.
kuma shekarar bata ƙare ba,
shekarar da ba mu yaye ko ɗaya ba mu a gida.
Ƙare ba.
mu kuma ba yaye ko ɗaya ba. Kaga akwai matsala kenan.
Eh, ba yar
To abin babba ne kuma yana samu mu ƙungiyar likitoci da sauran ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya, abin yana damun mu sosai. Yana damun mu sosai don saboda ka tashi ka gani baka kai ma za ka iya zama marasa lafiyan nan.
To,
Kai ma baka wuce
A ce da ‘yan uwanka kuma sun rere sun tafi.
to.
To amma batu na samun mafita akan al'amarin, matsalolin ai a bayyane suke, kun faɗe su, rashin yanayi mai kyau da sauran abubuwa masu kama da waɗannan. Akwai hage ko kuma yunkuri da kuke a ƙungiya don matsa lamba da gwamnati da yiwuwar samun mafita cewar nan gaba abubuwan za su daidaita?
Shi ne abin da shi kamar shi president na NMA na ce maka a jiya ma akwai wannan makaranta ta NIPS, Institute of Policy and Strategic Studies.
Strategic studies.
So kaga su ma gwamnati sun fara hankalinsu ya fara juyowa cikin wannan matsalar. Sannan kaga cutar corona da aka samu, wannan annobar corona ta nuna cewa mahimmancin fannin lafiya. Inda wasu ƙasashen suna ganin ai mu mun ƙoshi, sai suka ga sai ta tona musu asiri.
Da yanzu ta ƙara tona asirin ƙasashe da yawa da ta fannin kiwon lafiya.
Kamar misali a lokacin da abin yayi tsanani, ƙasar Italy cewa ta yan aji 6, dama ana shekara 6 ne ana karatu, yan aji 6 ma kawai an yaye ku, ku je ku fara yin aiki. Don saboda ƙarancin yawwa.
Saboda ƙarancinsu da buƙatar da ake da su.
To kaga wannan wai Italy ma sun samu, suna da ƙasa masu, suna cikin ƙasashen da suka ci gaba.
Developed countries.
Yawa, amma kuma duk da haka su ma sun gane cewa ashe ba su da wayo.
Ba su kai matakin da ake buƙata ba.
Eh, ka gane, ba abun da suke tunani suna da shi ba su isa ba.
Sannan kuma so shi yasa suka ce Su ma da suka girma balle mu.
Su ma da suka girma kenan.
So sun suka dage suke neman mutane, suke farautar. Dan yanzu abin da nake cewa farautar marasa ma'aikatan lafiya ake yi. Mutum zai zo ya ce maka yau nurse za ta zo, gobe pharmacist zai zo, daman likitoci daman da muke faɗa da ko ma'aikatan lafiya. Kuma gwamnatin, kamar yadda kake faɗa, gwamnatin Najeriya da iyayenmu da 'yan uwanmu sun dage, sun samu mun je mun ta makaranta, mun gama, mun samu wannan shaidar kwarewa. Amma kuma don saboda yanayin ƙasa ko kuma yanayin wajen aiki, sai ka ga dole wata yawanci mutane dole sai ta sa su tafi. Kamar yanzu din a ce a ƙauyenmu ni kaɗai ne, ni ne a danginmu ko a ni ne na zaman likita, kaga mutane suna kallo na, oke to ai mun bauta maka, mun taimaka maka.
Mun samu lalura, kai zaka jibanci lamarin.
To yanzu ba da aiki, to ya zan yi? Amma in na ƙetare, maybe in na zo sai na turo wa Yasir yan wayan sai yan kwamanne sai ya lura.
To ka akwai tambayoyi da yawa daga masu sauraro. Bari mu ji sakonnin SMS. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To akwai wani mai sako da yake cewa an muku fatan alkhairi, wai me zai hana manyan likitoci su haɗa gwiwa wajen samar da katafaren asibiti mai zaman kansa domin su zabarar da gwamnati, tunda na ga kamar gwamnatin Najeriya ba ta jan bari. Allah mai da baki gidan lafiya, daga Mustapha Idris Geza.
Dakta, abu ne mai yiwuwa haka?
To, ka san akwai ƙasashe da yawa da sun yi irin wannan tsari, amma kaga ko a koyaushe harkar ta gwamnati ɗin nan, gwamnati tana ba da wannan fannin lafiya a kuɗi mai rahusa. Mutum ya zo daga Tofa, ba dole ba ne ya samu kuɗin da zai iya, ko daga Rano, ba dole ba ne ya samu kuɗin da zai iya biyan wannan abubuwa. Duk duniya fannin lafiya yana da tsada. So gwamnati dama tana ba da kamar wani rangwame ne in ta buɗe asibitocinta, tana biyan ma'aikata. Dama asibitocin gwamnati ba wai dan riba ba ne, ana ba da ne a social service, don saboda fannin lafiya da fannin ilimi su ne fannin gina ɗan adam. Duk ƙasashen da suka ci gaba sun ba wa wayannan fannoni mahimmanci. To kaga zaka ce za a haɗu, za a iya, amma shi ma yana da ba yawa, ba zai me zai ce, ba zai kawo solution yawwa na wannan matsala ba.
sakamakon da ake so
Mutane ba kowanne ɗan ƙasa ne zai iya zuwa wannan katafaren abin da. Sannan kuma ma faɗa maka wani abin kuma again, in ma ka haɗa gwiwa da wani kana so ka yi wani asibiti ko menene, akwai tsadar gina asibiti, ba ƙaramin abu bane mai abin da so dole ko babu.
Sai dai da hannun gwamnatin dole yake tafiya.
Wani lokacin kuma saboda ya sunan shi, sai an nemi kuɗi, kuma babu hanyoyin ma samun kuɗin, bankuna ba za Likitoci ba su da kuɗin, suka je wajen banki kuma ba dole bane su ba su bashi ko wani abin da za su yi abin nan.
Likitocin ba su da kuɗin.
To a gurguje Nura, akwai wani saƙon da ya kamata mu rufe da shi don lokacin namu ya ƙare.
To wani sako ne mai muhimmanci, ya ce ni muku barka da zuwa. Wato ni tsokaci na shine wato Najeriya wata irin ƙasa ce wadda ba za ka taɓa samun irin ta ba wajen sakaci da sakarci a mahukunta na rashin ko in kula, inda za ka ga shugabanni na ji na gani wasu mutane daga ƙasashen waje su shigo har cikin babban birnin ƙasa kamar Abuja, a zo a kwashe ma'aikata masu muhimmanci da wahala wajen horarwa kamar likitoci, amma ko ba a bayar da kulawa. A wani lokacin cikin shekarun da suka wuce aka samu ministan lafiya yana cewa ai Najeriya na da likitoci da yawa, don sun fita ba komai bane ba. Gaskiya duk abin da ya ja wannan sakaci cin hanci ne da rashawa. Sako daga Muhammad Sagir Abdullahi.
To
A gurguje.
Ai ya riga kusan ƙarin tabbatar da abubuwan da kuka faɗa yi.
Summary ne.
Ba mu da cikakken lokaci, wata sai dai nan gaba in dama ta samu za mu sake sa lokaci don mu ƙara buɗa, musamman kuma tunkari matsalolin kiwon lafiya ɗin da kuke gudanarwa a Najeriya, ku da kuka yi da kuka zauna. Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku. Kun ji yadda tattaunawa ta kasance da bakinmu Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya wato Nigeria Medical Association NMA reshen jihar Kano, da kuma Dr. Yasir Jibril Tufa, Shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta NMA mai daraja ta biyu a jihar Kano. Mun yi duba ga taɓarɓarewar lamuran kiwon lafiya ne tsakanin gwamnati da likitoci da dalilai da suke sanya likitocin ƙetarewa zuwa ƙasashen waje. Mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.